DZ Hausa TV yau nake magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma game da jaruma shahararriya wanda duniya ta santa kuma take yayi. Da farko malaman mu, jaruman mu, kewa masu kallon ki sallama.
Assalamu alaikum masu sauraron mu ko masoyan mu. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi tare da samun nasara a rayuwa.
To da farko za ki gaya masu kallon ki sunan ki, bacin kin gaya masu kallon ki sunan ki, sannan ki gaya masu kallon ki takaitaccen tarihin rayuwarki.
Sunana dai Khadija Abdullahi, kamar yadda aka sani, yar garin Gwagwalada, mazauniyar Kano.
Eh.
To.
Na ga kamar da ke a cikin fim ɗin Kwana 90.
Ƙwarai da gaske.
A cikin shirin Kwana 90 da wanne suna kika fito?
Na fito a matsayin Hajiya Badiya, matan tsohon sojan nan, ma'ana Maman Yasmin.
Yasmin mai ciki kenan.
Ƙwarai da gaske.
To, a cikin fina-finan da kika yi za su kai kimanin guda nawa?
To, a cikin fina-finan da na yi a gaskiya za su iya kaiwa 20 a dai takaitaccen wanda na sani.
Eh, a taƙaice.
A taƙaice kenan.
To za ki gaya masu kallon ki sunan guda biyar kacal. Muna sauraron ki.
Na farko akwai Kwana 90. Na biyu akwai Wacece Farida. Na ukunsa akwai Malamin Mata. Na biyar ɗinsa akwai Duhun Kai.
A cikin Malamin Mata a wanne suna kika fito?
A Malamin Mata gaskiya a Hajiya na fito.
Hajiya wa?
Hajiya kawai ake kira na.
Ke mai kuɗi ce kenan.
Matan Honorable.
Honorable wanne daga ciki? Ya sunan mijin na? Ya sunansa shi wanda ya fito a Honorable ɗin mijin naki?
Alhaji Buba na Daɗin Kowa.
Ok, shine mijin naki kenan.
Shine mijina.
A cikin shirin Gaskiya ne.
Malamin Mata.
To da farko shekarar ki nawa a wannan harka ta fim kina ba da gudunmawa 100%?
To a gaskiya shekara ta 3 yanzu ina ba da wannan gudunmawa.
Wa'inne nasarori kika samu daga farawa ki zuwa yanzu?
Gaskiya na samu nasarori da dama a cikin wannan masana'anta.
Ba masu kallon ki amsa guda ɗaya. Wata nasara kika samu ta sanadiyar harkar fim?
Gaskiya ne. Na samu nasara guda ɗaya wanda jama'a suna buƙatan ganina duk layi ko lungu da na shiga za a dinga wannan a ita ce Maman Yasmin, Maman Yasmin, Maman Yasmin. Kuma mutanen da ban taɓa tunani zan iya Mu'amala da su ba na yi, kuma na samu kyaututtuka ta daban-daban.
mu'amala da su ba. Gaskiya ne. To yanzu yayin da kika shiga harkar fim, kin san kowanne yakan riski ƙalubale daga lokacin farawarsa, wani daga 'yan gidansu, wani daga 'yan unguwarsu, wani daga abokanansa. To ke wane ƙalubale kika riska yayin da kika furta cewa za ki fara harkar fim?
Gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale ba. Saboda ni mace ce ma'abociyar kallon fina-finan Hausa. Tun daga tasowa na har yanzu. Mace ce mai jin sha'awar kallon fim. Kuma wannan kallo da nake shi ya ƙara jawo min ra'ayin shiga wannan fim, domin ni ma ina da ƙudurin ba da wata gudunmawa a cikin wannan masana'antar.
To misali lokacin da kika furta ake shiga harkar fim baki samu wani ƙalubale ko kaɗan ba?
Cikin family ɗina akwai waɗanda suka dinga kawo suka wa iyayena. Cewa wannan sana'a ba sana'a ba ce, karuwanci ne da sauransu. To a hankali a hankali ina irin faɗakar wa iyayena, ina lurar da su cewa wannan sana'a ce, idan karuwanci zan yi ina gidanku ina da freedom. Saboda ni ba ƙaramar yarinya ba ce, zan iya ɗaukan jakana in ce zan je biki ko kuma ziyaran ƙawaye ko kuma ƴan uwa, zan iya zuwa in je yawon duniya na in yi bishasha na. Idan na dawo babu wanda ya san inda na tafi.
Gaskiya ne. Ya kika ɗau harkar fim? Harkar fim sana'a ce ko kuma a'a kin yi ta don ki nemi suna ne, ko kuma a'a kin yi su don ki yi ƙawaye ne, ko kuma a'a kin yi su don ki samu manya-manyan kuɗaɗe?
Gaskiya na shiga masana'antar fim ne domin sana'a, na ɗauke ta ingantacciyar sana'a, kuma ban ɗauke ta a matsayin fashion ko kuma wani abu ba. Na shiga ne domin ni ma ina buƙatar ɗaukakan nan. Don ɗaukaka na ɗauke ta.
Saboda wannan gida ce mai ƙarfi, kuma gida ce mai daraja, kuma gida ce wadda duniya take buƙatar tarayya da ita. Au shugabanninmu da 'yan siyasa da sauransu. Kuma wannan abin da gidan nan take faɗakarwa, tana faɗakarwa ne tamkar malamai da suke hawa mumbari suke wa'azi.
Kina so ki ce bambancin guda ɗaya ne, su malamai mumbari za su hau su faɗa, su kuma 'yan fim practical suke a nuna abin reality.
Reality, abin da ke faruwa a duniya shine 'yan fim suke nuna ma duniya. Saboda yanzu nan abu zai iya faruwa a maƙwabtanka, ƙila ba za ka san ya faru ba. Amma kuma idan aka haska wa duniya, za ka ga abu ne na abin al'ajabi, abu ne na ban tausayi, abu ne na ban sha'awa da sauransu. Abin da gaskiya masana'antar nan take bayarwa kenan, kuma tana ƙoƙari akan abubuwan da ke faruwa a duniya don ta sanar da waɗanda ba su sani ba.
To yanzu misali, akwai wani abu da kwanaki yake ta yawo, yake ta yawo, yake ta yawo a gari. To shi abu irin wannan aka ce ya abin yake ne, an ce mata sun fi maza yawa a harkar fim. Shin gaske ne mata sun fi maza yawa ko ko a'a maza ne suka fi mata yawa a wannan harka ta fim?
To gaskiyar magana da ake tunanin mata sun fi maza yawa a ciki. Eh, gaskiya ne mata sun fi maza yawa a ciki. Su ma matan dalilin ana haska su ne, amma mazan ma fa suna da yawa. Saboda akwai kurukuru yana cikin masana'anta. Da sauran su cameraman, sound da sauransu, ai ba haska su ake yi ba. Waɗanda ake haska su kaɗai aka sani akwai
Suna da yawa. Kin taɓa ganin Ali Nuhu face to face?
Ƙwarai da gaske. Na ga Ali Nuhu face to face ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Eh. A cikin jaruman fim a ɓangaren mata, wacce ce kika faɗa kika taɓa haɗuwa ita ga ki gata? Ga Nafisa Abdullahi, Hadiza Gabon, Maryam Yahaya ga da sauransu.
Gaskiya ne, na haɗu da Nafisa Abdullahi a garin Zaria a wani fim da aka yi. Fim ɗin yana nuna ne yanayin yadda 'yan Boko Haram suke addabin mutane. Wato fim ne irin na su, fim ne na su Falalu Ɗorayi mai suna Amir.
Eh. To yanzu misali a harkar fim kina da ƙawa aminiya a 'yan fim?
Gaskiya ina da ƙawa a harkar fim, in ce ba ƙawata ba, kamar 'yar uwata ce. Wanda ake kiranta Sadiya Ɗoriya Ɗaɗɗas.
Sadiya Ɗoriya Ɗaɗas. Me yasa ake kiranta da wannan sunan?
Ta ci wannan suna ne a dalilin wata waƙa da aka yi a garin Zaria.
Eh. Ita ce waƙarta ta farko?
Ba waƙarta ta farko ba ne, amma mai gidanta ya yi amfani da wannan waƙa ya wallafa mata.
Na fuskanta. Wani saƙo za ki tura ga masoyanki Ethiopia, London, Germany, duk duniya ma baki ɗaya?
So ina miƙa saƙona ga ɗimbin masoyarmu, ba nawa ni kaɗai ma, ɗimbin masoyanmu gabaki ɗaya, Masu kallon fina-finanmu, masu son ra'ayinmu, masu ƙaunarmu na tsakani da Allah.
Masu kallon fina-finai.
Ina miƙa gaisuwa da godiya na da domin idan babu ƴan kallo, magana ta gaskiya, Ba mu nan.
Ba 'yan fim.
Duk wani abin da muke yi duk mu burge su muke yi.
Eh. Ki ƙara gaya masu kallon ki sunanki.
To sunana Khadija Abdullahi.
Wacce aka fi sani da
Da Maman Yasmin.
A cikin shirin Kwana 90 Arewa 24. To mun gode sosai sosai, Allah ƙara girma, Allah ƙara ɗaukaka, Allah shige gaba ya yi jagora.
Amin ya Allah.
Manya-manyan mata na industry. Kun ga ɗaya daga ciki, ƙara gaya masu kallon ki sunanki.
Khadija Abdullahi.
Yauwa jaruma.
Hajiya Badiya.
Eh.
Kwana 90.
Mun gode.